Idan ka saka wani kuɗi, za ka samu ninkinsa uku ko hudu a wata 2 ko 3. Ana ji? Sannan kuma kai baka san ta wace hanya irin wannan kuɗin nan yake zaruwa ba ko? Abin takaici, malam, yanzu yawancin matasanmu musulmai suna irin wannan kasuwanci. Shin malam, wannan kuɗin halak ne ko ba halak ba ne? Na san malam, to ai ka riga kai fa da kanka ka ce wani irin abin nan. Wannan hanyoyi na ni abin da nake so in gaya wa 'yan uwa dangane da wannan matsaloli, hakika mutane ana cikin matsaloli na tattalin arziki da kuma talauci ya baibaye mutane, ya baibaye samari da rashin aikin yi da sauransu. To kuma ita hanyar abinci wajibi ne mutum ya tsarkake ta, ya zama ko shubuha, karka bari ka rayu akan shubuha. Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka samu ya zama jali halal ne. Rayuwa akan shubuha yana da hatsari. Duk abin da baka san hukuncinsa ba, karka sai ka fara shiga ciki sannan ka zo kai tambaya. Na farko, ina ba ku shawara, duk lokacin da wani abu ya fito sabo, tunda yanzu muna cikin wannan yanayin ne na tasirin social media, a kullum a kowane abu akwai masu making great amount of money ta hanyar social media. Yan social media din nan, ko in ce masu harkar kwamfuta, yanzu su ne kasuwarsu take ci. Ta hanyar iya kwamfutan nan da iya harkar intanet, mutum zai iya rayuwa ya ci abinci ta hanyar tallace-tallace kawai. Ka buɗe fejin da wasu za su zo su yi talla. In mutane sun san wannan dabarun da su suka shiga, ku shiga wani information technology din nan, ana cin abinci da shi sosai a zamanin yanzu, kuma ta hanyar halal. Ka buɗe website mai kyau, mutane, kamfanoni za su yi talla a kai. Kuɗin da za ka samu miliyoyi ake yi a sati, miliyoyi wasu suke yi sati, a wata za ka ga nan da nan mutum ya zama mai kuɗi ta hanyar wannan tallace-tallace. To wannan hanyar ta fi wa mutum sauƙi ya ƙware a kwamfutan nan, ya iya wannan, maimakon ya zauna ana ta kawo tallan abubuwa caca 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 iri-iri. Yanzu a duniya sun fi 1000, nau'i daban-daban da wayo da dabaru iri-iri. Kuma sannan yanzu an samu hanya, tunda ana cashless policy wajen economy, ma'ana an fi amfani da ATM da harkar transfer din nan ta hanyar mobile banking, internet banking. Zaga kuɗi yana nan a wuri guda, baya yawan motsi, amma kawai accounts ne ake debiting da crediting. Irin business ɗin da ake kenan yanzu. To sauƙin waɗanda suke son caca su yi pooling resources, pooling da P double O, su yi pooling, ma'ana nufin su tattaro kuɗin mutane su haɗa shi wuri guda, su su je su yi investing a wani wuri, ko kuma suna ɗan tsakura muku. Hanyoyin dubbai suna nan sun fito yanzu. Daga yadda dabara za a yi a ce ka sa kaza kuma za ka ga kuɗi na zuwa maka kaza da kaza. To duk inda ka ji wannan, kawai ka kiyaye shi. Duk dabara, duk abin da za a ce ka zo ka kawo wani abu, to ka karanta conditions din before you go into anything. Yauwa, me conditions din? Za ka gansu da tsawo wajen shafi nawa, kuma rubutun yan mitsitsi. To ka tsaya ka karanta, ka samu lauya ya fasara maka me ake nufi, me ake nufi. Ka gamsu da abun kuma ka fahimci abun. In akwai bukatar fatawa, je kai fatawa. Sau da yawa masu fatawa, jiya wani ya bugo min waya da Kano ne, ina jin akan irin wannan, sai ke cewa shi yana son a bashi mafita. Za a baka a Instagram ne, suna zuwa da hotuna, sai a ce in kai liking hoton, adadin da kai liking na In kai farko ai dama subscription zaka fara yi. In kai subscription din, ka buɗe account, kai signing up, ka zama zaka iya signing in, ka zama kana da account, ai na san wannan. To in ka riga ka zama member a wurin, to akwai hotuna zaka riƙa liking kana yi, gwargwadon adadin hoton da ka yada a cikin web, to gwargwadon kuɗi da za a riƙa biyan ka. Amma kafin kai signing up ɗin, kai za ka sa wani kuɗi. To anan matsalar take. Nake ce masa, da a ce aiki suka baka na iya liking ɗin, na farko sai a duba hoton, in ba wani abu na haram a cikinsa da sauransu. In kai liking ɗin ka yaɗa musu, in talla ne, to in aka biya ka, wannan aiki kai musu aka biya ka. Amma me ya kawo kai ka ba da 60, kuɗin ya dawo 100 misali? To nan anan matsala take. Su wannan 60 ɗin da zaka bayar ita ce komai a wurinsu, saboda da irinka da irinka da irinka da suka ɗauko kuɗin suka turo musu 60 sun samu da yawa. Su kuma masu wannan samun ɗari ɗari ɗin ba ku da yawa. Don haka wannan caca ce, ba wani abu ba. Duk abin da za a ce kawo kai ma za ka samu, in ba kasuwanci ake kuma da aka gaya maka wannan irin kasuwanci ba ne. Wannan shi ne za a ce mudaraba ake. Lokacin da wannan abin naku ya fito na nan Birnin Kudu, wannan Ink Nation ɗin, kuka duk kuka ruɗe, kuka je kuka ta shiga. Yanzu mai labarin abin ne? To akwai wanda ya zo ya sami za su tafi Kano, akwai wani malami komai zai halatta musu. Na ce bismillah, ku ce ku samu. Haka yanzu an zo ana ta wannan abubuwa ɗin, bashin NLC ɗin, yanzu shi kuma ake ta tambaya a kai. Hakika muna cikin hali, wallahi na yadda, amma ba komai ne za a zuro maka, a zuro ma takobi ka karɓa, a zuro maka igiya duka karɓa. A'a, ka kalli igiya to. Duk abin da kar ka shiga wani abu sai ka yi bincike a kansa. Kuma ku samu wayewa ta wannan zamanin ta hanyar wannan information technology, a yi karatu sosai, amma a san ƙa'idoji na shari'a. Shi musulunci ba addini ne da ke takurawa mutane ba. Ƙa'ida dangane da mu'amala ita ce komai halal ne sai abin da Allah ya haramta. Wannan muna sane da wannan. Duk akadin da ba riba a ciki, ba gharar, ba jahala, kuma babu gishi, je kai abinka. Wannan su ne abubuwa manya-manya guda huɗu: ba riba, ba jahilcin abin da ake kasuwancin a kai, ba rudi yau, babu kuma ƙimar, shine caca, sannan babu algushi. Ka yi kasuwancin ka kalau. Amma in dai akwai ɗaya daga cikin waɗannan, to ka kiyaye shi. Duk abin da aka ce wannan riba ne, to kai fa Allah zai tambaya. Wani zai zo ce maka, ai to malamai yanzu sun ce mu yan arewa an bar mu a bayan, ba mu karɓi wannan kuɗin ba za mu talauce, kaza da kaza, yan kudu duk sun karɓa. Ka an baka miliyan 3, kana karɓar miliyan 3, mai za ka yi? Dala mai za ka yi? Wa zan tambaya? Aure wani zai je yau da aure da mota da me, ko kuma bikin 'ya'ya, ko ba ka ba? Kana gama wannan, to shi kuma albashinka ya shiga matsala kuma. Kullum sai a shekara 3, kuma wani interest ɗin cumulative interest ne. Wanda bai karanta commercial law ko commercial abin business na zamani ba, ba zai san waɗannan abubuwan ba. Cumulative interest ƙaruwa yake yi duk shekara, percentage ɗin yana ƙaruwa. Za a yi ta ƙara ja, a yi ta ƙara ja. To kai ka daɗe baka gama biya ba, bayan kuma wanda aka baka duk ka cinye shi. To irin wannan fa bashin da ake bayarwa yanzu duk irin wannan ne. Lokacin biyan hawaye za ka yi, lokacin karɓar kuma kana ta murna an baka miliyoyi sun taru guda. Wani a rayuwarsa bai taɓa riƙe 50,000 tasa ba, sai gashi an bashi bashin miliyan 3. Bankuna yanzu ka duba ka gani, duk lokacin da balance ɗinka ya sauko ƙasa, za ka ga banki su ne maka tallan bashi, ko ba ka bane? Zai ga an maka text, to akwai opportunities ba, 300,000 yanzu nan yau za a baka, instantly za a maka. Sai ka ce eh to ina so, sai ka je kawai kai sani, sai a baka. Sai kai wata 3 albashin ba naka bane. To wannan shine sharrin riba. Haka abin da ya shafi wannan harkar ta ka kawo kaza a baka kaza bayan baka san kasuwancin ba, ta ce wannan. Wani ne ya tattara kuɗin, yanzu yana can yana business da shi. Kai kuma za a ce za a yaga ma wannan wanda ya bada 2,000, 4,000 za ta shigo masa ko 6,000 wata kaza da kaza. Gashi nan kun bayar a nan garin ba ku komai ba. Ko sazo ka tambayi waɗanda suka samu, sai ka ji ɗan adadi ne kaɗan.
Inda lissafi za ka yanzu, mutanen Birnin Kudu suka shiga Ink Nation, Ink Nation ne ko menene? Inks me Nation. To, inda za ka tattara adadin, wani ya bada kaza, wani ya bada kaza, za ka ji miliyoyin da suka fita daga Birnin Kudu da yawa. Amma ka tambaya, in kowa ba zai ɓoye maka bai faɗi nawa ne ya shigo masa, mutanen da suka samu ɗin guda, shi ma sai ka lissafa, sai ga to ina kuɗin Birnin Kudu ya fita kuma bai dawo ba, wani ya yi wani gun da shi. Don haka ku kiyaye, don Allah a daina yaudarar ku. Ya za ka yi karatu kuma ka koma kidahumi? Akwai mamaki wallahi. Ni da na ji abu tun ran da na.